Bismillahirrahmanirrahim. Akwai ƙura. Babi na 11. Fa'iza ta ce, "Ina jin dai ko mun samu ƙaruwa ne, to Allah ya sa mu ji alkhairi." Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, "To Allah ya sa. Dama don Allah ina so ne ki yi girkin rana da ni, don gaskiya in na dawo ba zan iya komai ba." Fa'iza ta ce, "Shi kenan, Allah ya dawo da ke lafiya." Nan suka yi sallama ta kashe wayar. Tuni gidan Anty Atine ya cika domin tun jiya da daddare aka kawo mata gulmar an ga mijin Murja ya shigar mata da nama. A ƙa'idar ƙungiyar Atine kuwa duk matar da ta haihu ko mai mijinta ya siyo mata su ne za su dafa sannan su raba. Wannan dalilin ne ya sa suka haɗu a gida tare da ƙorafin abin da Murja take yi musu. Jiya ta bar su da tuwon gari, ga shi abincin da aka yi da rana ba nama. Dole a ɗauki mataki a kanta. Don haka suka kasa suka tsare suna jiran fitar mijinta daga gida. Murja kuwa lokacin da Mustapha ya shirya zai fita ya ba ta iya kuɗin cefane. Tana ansa ta dube shi sannan ta ce, "Yayana, don Allah ka ƙara min kuɗin don ka ga gidan cika yake yi." Mustapha ya dube ta sannan ya ce, "Babu abin da zan ƙara miki daga haka, domin ina da labarin jiya a gidan nan matan unguwar nan kika tara kika ɗora musu babbar tukunya, suka dinga ɗibar abinci suna tafiya da shi." Murja ba ta yi mamakin jin hakan daga wajensa ba, don dama tun da danginsa na gidan aka yi komai ta san hakan za ta faru. Tamkar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, wallahi haka suke a wannan unguwar duk matar da ta haihu." Mustapha ya kalle ta a fusace ya ce, "To me yasa kin san hakan suke kika shiga cikinsu? Kin san tun kina amarya na shaida miki kar ki dinga shiga maƙota gudun gulma da munafurci, don haka kika ƙi. To yanzu sai ki yi ta ɗawainiya da su tunda ni ba ni ne na gayyato miki su ba." Yana gama cewa haka ya fice daga cikin gidan baki ɗaya. Anty Suwaiba ce wacce duk tana jin abin da ya faru ta fito bayan fitar Mustapha. Duban Murja ta yi wacce take share hawaye ta ce, "Kin ga irin ta ko? Kin ga abin da ake gaya miki kenan. Wanne namiji ne zai iya da wannan abu haka? Wannan mata na ga ai ta ciyar da su sai ka ce bala'i. Wallahi Murja tun wuri ki yi gaggawar fita daga cikin wannan shegiyar ƙungiyar matan." Murja za ta yi magana kenan suka ji an turo ƙyauren gidan da mugun ƙarfi an shigo. 'Yan ƙungiyar Atine ne suka shigo kowacce rai a ɓace. Murja ji ta yi ƙirjinta na bugawa saboda tsoro. Anty Atine ta dubi Murja ta ce, "Murja, kina sane da dokar ƙungiya tun kafin ki shiga ko?" Murja ta ɗaga kai alamar eh. Anty Atine ta ce, "Me yasa za ki saɓa bayan kin san hakan laifi ne babba?" Murja jikinta har karkarwa yake ta ce, "Anty Atine, me na yi wanda na saɓa doka?" Anty Atine ta ce, "Kin san dai komai mijinki ya siyo miki dole ki sanar da 'yan ƙungiya kafin ki yi amfani da shi. Sai ga shi jiya an ga mijinki ya kawo miki naman ƙauri amma ba ki sanar ba." Murja cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ba sanarwa ce ban yi ba. Gani na dare ya yi shi ya sa na bari sai da safe in kun shigo sai ku yi aikinsa. Kuma da yake antina tana gidan sai ta gyara shi ta dafa, bari na ɗauko muku shi ma ga shi can ko taɓa shi ma ban yi ba." Anty Atine ta ce, "To ai kina da lambar wayata, me ya hana ba ki kira na zo na ansa a daren ba ya kwana a hannuna?" Murja ta kuma raurau da idanuwa tana cewa, "Ki yi haƙuri, na amsa laifina. Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba." Da sauri Murja ta nufi cikin ɗakinta don ɗauko nama. Duka kular ta ɗauko tana rawar jiki za ta miƙa wa Anty Atine ta ji an fisge kular. Anty Suwaiba ce tana huci ta ce, "Murja, wannan shegiyar matar wace ce ita da kike tsoronta har haka? Murja, kina cikin hayyacinki kuwa?" Murja ta fashe da kuka tana cewa, "Anty Suwaiba, ni dai ba ruwanki. Ki bani naman nan na ba su, ina ruwanki da shiga maganar mu." Wani mari Anty Suwaiba ta zabga wa Murja sannan ta ce, "Wallahi idan ma ba kya cikin hankalinki to yanzu zan dawo da ke. Ba Atine ba ko Atile ce yanzu zan yi maganinta." Da sauri Anty Suwaiba ta yi kan Atine. Sai dai kafin Anty Suwaiba ta ƙaraso tuni 'yan ƙungiya suke saurin janye Anty Atine. Anty Suwaiba kuwa ta shiga kai musu bugu ta ko'ina tamkar sabuwar kamu. Kafin ka ce kwabo tuni sun fara shirin fita daga gidan. Ko da Murja ta ga haka take ta yanke jiki ta faɗi ji kake tim. Da sauri Anty Suwaiba ta juyo kanta tare da zabga salati ta nufo wajenta. Tunda suka ga abin da ya faru nan da nan suka yi saurin barin gidan. Anty Suwaiba ta shiga jijjiga Murja tana kiran sunanta amma shiru. Ruwa ta je ta ɗebo ta zo ta zuba mata. Ai kuwa Murja ta ja wata ajiyar zuciya tare da miƙewa zaune tana zare ido. Anty Suwaiba ta dubi Murja tana cewa, "Wato saboda waɗannan tsinannun mutanen shi ne za ki kashe kanki a banza. To wallahi tun wuri ki fita daga wannan ƙungiyar tasu, tun kafin su kashe miki aure. Kuma duk wannan abin da kike wallahi sai na gaya wa Hajiya.
Tunda ke ba ki da hankali. Murja dai shiru ta yi don yanzu ita ba maganganun Anty Suwaiba ba ne a gabanta, hasali ma ba ta gane me take cewa, saboda tunanin matakin da Anty Atine za ta ɗauka a kanta. Ziyada yau ba ta so fitowa ba saboda mijinta ya dawo jiya da daddare, ita kuwa Anty Atine suna fitowa suka kafa majalisa a waje, suna tattaunawa a kan Murja da yayarta. Wasu su ce laifin Murja ne, wasu kuma su ce laifin yayan Murja ne, don Murja ba ta nuna goyon bayan yayarta ba. Anty Atine ta furzar da wani huci sannan ta fara magana. Ni ban ga laifin yayan Murja ba sai laifin Murja. Ai ta san dokar wannan ƙungiyar tamu. Mai yasa tunda ta haihu ba ta shaida musu tana cikin ƙungiya ba? Ba sai sun dinga komai na aiki ba, tunda za mu zo mu yi. Nan take duk suka yi na'am da lallai laifin Murja ne. Anty Atine ta ce bayan suna za mu ɗauki mataki a kan hakan, kuma ina mai umartar ku da kar wacce ta ƙara shiga gidan Murja har sai ranar suna. Duk suka amsa da to kafin su watse kowacce ta nufi cikin gidanta. Anty Atine ta karkata ta nufi gidan Ziyada don ganin lafiya ba ta fito ba. Tana zuwa ta shiga bugawa ba ji ba gani tamkar an aiko ta. Ziyada a lokacin suna tare da mijinta wanda in yana nan Ziyada ko motsin kirki ba ta yi saboda tana shakkarsa. Abinka da soja, sannan ba shi da wasa, don fuskar nan tashi a murtuke take. Kallon Ziyada ya yi cikin muryar tsawa ya ce, waye wannan yake buga mana gida da sassafe? Ziyada tuni jikinta ya shiga rawa kafin ta yi ƙoƙarin saita kanta ta ce, wallahi ban san waye ba sai dai in duba in gani. Miƙewa ya yi jiki a murɗe yana kallon ta kafin ya nufi ƙofar waje don buɗewa ya ga waye. Ziyada addu'a ta shiga yi akan Allah ya sa ba a cikin 'yan majalisarta ba ne, ko da yake ai su tun jiya ta tura musu text akan mijinta ya dawo kar su sake su zo. Yana buɗe gidan ya ga Anty Atine tsaye a bakin ƙofa. Duban ta ya daga sama har ƙasa sannan ya ce, baiwar Allah lafiya kike mana irin wannan bugu haka? Anty Atine ta dube sa sama da ƙasa sannan ta ce, lafiyar ce ta kawo ni kuma ba gunka na zo ba gun matar gidan na zo. Wani kallo ya yi mata mai nuni da ki shiga hankalinki. Ai kuwa Anty Atine ji ta yi ƙirjinta ya buga don da ta ɗauka irin sauran mazan unguwar ne da ta saba tare su tana gaya musu magana son ranta. Ziyada jin shirun ya yi yawa ya sa ta taso don ganin waye ya zo. Tana ƙarasowa ta ji yana cewa, maza ki bar min ƙofar gida tun kafin jikinki ya gaya miki yanzu yanzu. Anty Atine za ta yi magana Ziyada ta ce, maza ki bar wajen nan malama. Kallon Ziyada ta yi da mamaki jin abin da ta ce. Ai kuwa ta ga fuskar nan ta Ziyada ba rahama. Ba ta ce komai ba ta shige ta bar wajen tana kwafa. Mijin Ziyada ya dube ta sannan ya tsare ta da ido yana cewa, wace ce wannan matar? Don daga ganinta ba mutuniyar kirki ba ce. Ziyada ta ce, a unguwar nan take, kuma ni ba kula ta nake yi ba. Wata tsawa ya daka wa Ziyada yana cewa, rufe min baki ban san halinki ba ne na kula mutanen banza. Wato duk da na hana ki shi ne ba ki ji ba kika sake tattaro mana wannan ko? Ziyada tana so ta wanke kanta a wajen mijinta saboda son da take masa. Da sauri ta ce, ka san ba na yi maka ƙarya tun da na aure ka na rabu da kowa. Wannan a cikin unguwar nan take kusan kullum sai ta zo ta buga min gida. Ko da ban buɗe mata ba haka za ta yi ta bugu. Wai ƙungiya gare ta ta matan aure. Shi ne take so dole sai na shiga. What? Ƙungiya? Wacce iri? Ya faɗa yana kafa Ziyada da idanuwansa. Nan Ziyada ta shiga shirga masa ƙarya don dama tana son ta samu haɗin kansa don yin maganin Atine. Har wani huci yake yana faɗin me yasa baki sanar da ni ba har sai da ta tafi. Amma zan yi maganinta ita da matan ƙungiyar dukansu, mahaukatan banza. Yana gama cewa haka ya koma cikin gidan. Ziyada ta rufe ƙofar sannan ta biyo bayansa. A ɓangaren Atine kuwa, tana baro ƙofar gidan Ziyada ta dawo gida, sai dai duk ranta a ɓace. Tana tunanin abin da Ziyada ta yi mata. Tabbas in dai Ziyada ba ta zo ta nemi yafiyarta ba to kuwa sai ta mata rashin mutunci. Fa'iza kuwa a daddafe ta miƙe ta shiga kicin don ta dafa musu abinci. Sanin Aisha na son shinkafa da wake ya sa ta yi musu ita. Wanka ta shiga bayan ta kammala sannan ta gyara komai da ta ɓata. Ji ta yi ana buga ƙofar gidan bayan ta fito daga wanka ta shirya. Hijab ta saka a jikinta sannan ta nufo ƙofar wajen tana tambayar waye. Muryar mijin Aisha ta ji, don haka da sauri ta buɗe don jin ko lafiya. Gaisawa suka yi sannan ya ce, dama Aisha ce ta ce na zo na ansar mata abinci a wajenki, saboda aman da ta yi sosai suke ƙara mata ruwa ba yanzu za ta dawo ba. Fa'iza ta ce, wayyo yanzu ya jikin nata? Habib ya ce da sauƙi, yanzu haka ma yayarta tana gunta. Fa'iza ta ce Allah ya ba ta lafiya, da fatan dai ba wani babban abu ne yake damunta ba.
Murmushi Habib ya yi sannan ya ce, "Ciwon ku ne na mata wato laulayi, tana ɗauke da juna biyu." Fa'iza ta rufe fuska tana faɗin, "Alhamdulillahi, Allah ya raba lafiya." Habib cike da jin daɗi ya amsa da amin yana murmushi. Duk abin nan da ke faruwa tsakanin Fa'iza da Habib mijin Aisha a kan idon Anty Atine. A lokacin ta fito za ta unguwa. Take kuma ta shiga yi musu bidiyo a wayarta ba tare da sun kula ba. Murmushin mugunta ta yi sannan ta ce, "Wannan bidiyo shi ne abin da zai rusa zamantakewarku, ke da wannan shegiyar maƙociyar taki. Sannan wannan bidiyon shi ne zai yi silar da mijinki zai ƙarasa sakinki." Tana tsaye ba ta bar wajen ba ta ga Fa'iza ta dawo hannunta riƙe da kula ta abinci ta miƙa wa Habib, sannan ta ce, "In ka je ka ce ina mata sannu kafin na zo anjima." Habib ya ce, "Ai da kin bar zuwan ma tunda anjima kaɗan za mu dawo gida." Fa'iza ta ce, "Shi kenan, sai kun dawo ɗin." Ta koma shi kuma ya tafi. Anty Atine ta sake shigar da bidiyo da ta kuma naɗa tana faɗin, "Masha Allah da wannan gamo da na yi. A yanzu duk wani ɓacin rai da na tashi da shi na yau duk ya tafi. Ba na jin komai." Nan ta mai da wayarta cikin jaka. Cike da nishaɗi ta kama hanya ta tafi. Bayan kwana 2, jikin Aisha ya yi sauƙi sai dai laulayi da ke takura mata, don ma tana cin abinci saɓanin Fa'iza da yanzu ta daina sha'awar cin komai. Ita ma gwajin farko da aka yi mata aka shaida mata tana da shigar ciki na satuttuka. Murna tare da tattali da kulawa ba a magana a wajen Khalil, ko aikin gida ba ya barinta ta yi, sai ya gama mata komai da kansa yake fita. Aisha tana zaune a gidanta aka bubbuga. Tashi ta yi ta zo ta buɗe. Wani namiji ne a tsaye ya ce mata, "Hajiya, mu 'yan NEPA ne mun zo ansar kuɗin wuta." Aisha ta kalle shi sannan ta ce, "To ai mai gidan baya nan kuma yaushe rabon da ku kawo mana wutar ma, sai dai kowa ya sha wutar kuɗinsa." Murmushi ya sannan ya ce, "To ku yi haƙuri za mu kawo muku, ba ni lambar shi za a sa a cikin rasit." Aisha ta koma cikin gida ta ɗauko wayarta don ta ba su lamba. Ai kuwa wuf ya anshe yana cewa, "Ku fa mata akwai nawa, bari na ɗauka na san ba zai wuce a yi saving da yayana ko kuma Mai Habibati ba." Sosai Aisha ta yi mamaki don kawai ji ta ya warce wayar. A take ya sa lambarsa ya danna kira. Ai kuwa lambar Aisha ta bayyana a wayarsa ya gani. Nan ya goge kiran da ya yi tare da miƙa mata wayar yana faɗin, "Sai an jima." Tun da ta anshi wayar shiru ta yi tana nazari. Wannan wane irin ɗan NEPA ne? Haka dai ta ja jiki ta shige cikin gida tana nazari. Kamar yacce suka zo gidan Aisha haka suka je gidan Fa'iza. Ita ma lambar Khalil suka buƙata. Nan ta ɗauka ta ba su ba tare da tunanin komai ba. Ashe duk sharrin Atine ne ta turo domin a samar mata lambobinsu. Kuma alhamdulillahi sun yi nasarar samu. Sun kai mata ta biya su kuɗin aikinsu. Ziyada mijinta sai da ya kwana 3 sannan ya tafi. Nan ta koma sabgarta tamkar ba ita ba. Har gidan Anty Atine ta shiga ta ba ta haƙuri tare da nuna mata in ba ta yi hakan ba mijinta ba shi da mutunci. Anty Atine ta ce, "Yanzu na ji bayani, ai da na yi zaton ke ma za ki yi mana irin na waccan yarinyar, Fa'iza kenan." Ziyada ta yi murmushi sannan ta ce, "Wane ni na bijirewa Anty Atine guda?" Wani murmushi Atine ta yi tana faɗin, "Ai bijire min tamkar bijirewa zaman lafiyar mutum ne a unguwar nan." Ziyada ta dube ta da wani kallo na za ki gane kurenki. Sai kuma ta yi murmushi tana faɗin, "Wane mu da wannan aikin? Wai ni yaushe ne sunan gidan nan da muka shiga?" Anty Atine ta ce, "Gobe ne za a yi suna amma ita ma mai jegon bayan suna za mu hukunta ta." Ziyada ta kalle ta cike da son jin ƙarin bayani ta ce, "Wanne irin laifi ta yi haka?" Nan Anty Atine ta shiga labarta wa Ziyada tsarin ƙungiyarsu da kuma hukunci ga dukkan wanda ya bijirewa hakan. Ziyada cikin ranta ta ce, "Tabbas wannan an yi shu'umar mata, amma ba komai zan saita ki daidai da halinki ni ma." Nan suka taɓa hira kafin Ziyada ta yi sallama ta fice daga gidan. Khalil ya buɗe data don dubawa ko an turo masa da kayan da yake buƙata. Wata namba ya gani baƙuwa an yi masa magana. Shiga ya ga an turo masa wasu bidiyo guda biyu tare da rubutu a ƙasa. "Wannan bidiyon da na turo maka, na matarka ne da maƙocinka bayan sun fito daga gidansu hannunsu cikin na juna. Sai kuma suka zo naka ƙofar gidan za su shiga, ganin akwai yara sai suka tsaya, ya ce ta kawo masa girki in ta gama. Dama da saninka matarka ke mu'amala da maƙocinka har suna wasu wasanni tare da yi masa girki duk lokacin da matarsa ta fita. To ga shi nan dai sai ka duba tare da ɗaukar mataki a kan hakan, gudun kar a tara maka 'ya'yan shegu a gida."
Wata zufa ce ta shiga zubowa daga jikin Khalil. Buɗe bidiyo ya yi, ai kuwa ya ga Fa'iza ce tsaye da Habib tana masa murmushi, shi ma kuma hakan yake mata har tana wani rufe idanuwanta da hannu. Ƙirjin Khalil har wani zafi yake masa saboda takaici.
Miƙewa ya a fusace yana fitowa daga shagonsa na kasuwa. Ko kulle.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata, ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.